Lillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Qala ta'ala: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ƴan uwa, hakika san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da san iyalan gidansa da san sahabbansa da ba su kariya da tsaro daga harin mai hari da farmakin mai farmaki wajibi ne wanda addini ya wajabta shi akan dukkanin al'umma. Matukar mutum yana kalmar shahada, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to wajibinsa ne ya kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda zai kare kansa, sama da yadda zai kare iyayensa, sama da yadda zai kare ƴaƴayen da ya haifa, sama da yadda zai kare dukkanin wani wanda za a bawa kariya a rayuwa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai taɓa zamowa mai imani ba sai ya zamo na fi soyuwa a gare shi sama da ƴaƴan da ya haifa da sama da iyayen da suka haife shi, kai sama da wanda dukkanin rana ta yi wa rumfa ko sama ta yi wa rumfa, ma'ana dai hatta sama da kansa. Sayyidina Umar ya ce, ya ma'aikin Allah, wallahi ina son ka sama da kowa sai dai kaina. Sai manzo Allah ya ce, har yanzu baka kai inda ake so ka kai ba ya Umar. Sai ya ce, wallahi ina son ka sama da yadda nake son kowa har kaina. Sai ya ce, al'ana ya Umar, yanzu ne ka kai inda ake so ka kai ya Umar. Soyayya tana nufin fifita dukkanin abin da kake so akan komai. Soyayya tana nufin biyayya ga wanda kake so, biyayya ta kolin koli, biyayya ta mutuka raba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Ce da su, in iyayenku kuka fi so, ƴan uwanku kuka fi so, danginku kuka fi so, matayenku kuka fi so, ƴaƴayen da kuka haifa, kawukanku, dukiyar da kuka tara, kasuwancin da ba kwa son ya samu matsala ko tasgaro ko tawaya, in duk waɗannan su kuka fi so sama da san Allah, sama da san manzon Allah, sama da san ci gaban addinin musulunci da ɗaukakarsa, to kashinku ya bushe. Ku jira lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai zo da al'amarinsa, shine ku jira ajalin mutuwa ya riske ku, kuma ku tabbatar da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala baya son fasikai. Domin dukkanin wanda ya fifita san ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa sama da san Allah, sama da san manzon Allah, sama da san addini, to sunansa fasiki ko yana yin sallah. Da haka ya ƴan uwa mu sani cewa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan abin da ya dangance shi na iyalan gidansa da sahabbansa wajibi ne na addini, imani baya cika sai da shi. Shi yasa ma in muka lura kalmar shahada bangarori biyu ke gare ta, ɓangare ɗaya baya cika sai da ɗayan. Idan da zaka ce la ilaha illallah baka ce ba Muhammadur Rasulullah, har yanzu baka zama musulmi ba. Da zaka ce Muhammadur Rasulullah baka ce ba la ilaha illallah, to har yanzu sunanka kafiri. Kuma abin da ake nufi da ka ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda shine ma'anar la ilaha illallah, ma'ana babu wani abin bauta da gaskiya da cancanta in ba Allah ba subhanahu wataala, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Kamar yadda abin da ake nufi idan ka ce Muhammadu Rasulullah, ma'ana babu wani ɗan adam da ya zama wajibi a so shi, a bi shi, a mutunta shi, a ba da rayuwa don shi, a ba da duk abin da ake mallaka don ba shi kariya da duk abin da ya dangance shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ya ƴan uwa mu sani, addini ne ya wajibta a kare sahabbai domin danganto su da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Addini ne ya martaba darajar sahabbai irin yadda ya martaba darajar iyalan gidan annabi da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Domin ba dan manzon Allah ba da ba za a san waye sahabi ba. Albarkacin kaza kadangare ya sha ruwa a kasko. Ba dan manzon Allah ba da baka san waye Abubakar ba, da baka san waye Umaru ba, da baka san waye Usmanu ba, waye Aliyu ba. Taba waɗannan kuma kamar taba manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama a kaikaice, a fakaice. Dan haka wajibi ne ga dukkanin musulmi ya sani shi a karan kansa addininsa baya cika, baya tabbatuwa sai ya so Allah, ya so manzo, ya so iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya so sahabbai baki ɗaya ba tare da ware ko ɗaya daga cikin su ba, manyan su ko ƙananan su, mazan su ko matan su, farko farkon shiga musuluncin su da waɗanda suka shiga ƙarshe ƙarshen cikin su, domin dukkanin su sifa guda ɗaya ta tattare su, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya game su. Ubangiji madaukakin sarki ya ce was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Marigayen farkon nan waɗanda suka riga kowa furta kalmar shahada, suka riga kowa gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka riga kowa kallon gabas su yi sujada daga cikin masu hijira da kuma cikin mataimaka da waɗanda suka biye musu da kyautatawa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce na yadda da su kuma su ma sun yadda da ni, kuma na tanadar musu aljanna wadda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin gine-ginenta, za su dawwama a ciki babu fita. Wannan shine babban rabo, wannan shine babban riba a rayuwa. A wata ayar Allah subhanahu wataala ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin, lalle haƙiƙa Allah ya yarda da dukkanin mu'minai, cikin mu'minan nan da cikin sahabban can as-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar, akwai Ahlul Baiti, akwai sahaba, tare da falalar da Ahlul Baiti suke da ita akan sahabbai wacce take sananniya, babu mai hankalin da zai musunta ballantana masani mai ilimin addini. Iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ci da kaso biyu, suna ci da rabo biyu, domin sahabbai ne kuma iyalai ne. Aisha sahabiya ce, sannan kuma matar annabi ce, iyalin gidansa ce. Sauda sahabiya ce, matar annabi ce, iyalin gidansa ce. Hakanan Safiya, hakanan Ramla, hakanan Maimuna, ballantana kuma uwar ƴaƴa Khadijatul Kubra. To hakanan dukkanin sauran sahabbai maza wanda suka dangantu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abbas dan Abdul Muttalib baffan manzon Allah ne kuma sahabinsa ne. Ali ibn Abi Talib sahabin annabi ne, dan baffansa ne. Abdullahi dan Abbas sahabin annabi ne, dan baffansa ne. Zubair ibn al-Awwam sahabin annabi ne, dan gwaggwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga su suna ci da kaso biyu. Abubakar sahabin manzon Allah ne, sannan kuma sirikinsa ne. Umaru sahabin manzon Allah ne, sannan kuma sirikinsa ne. Uthmanu sahabin manzon Allah ne, siriki ne a ƙara da siriki, sirikin da ba a taɓa irinsa ba a duniya har a lahira, sirikin da aka wanki ƴaƴan annabi guda biyu aka bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ina da ta uku Usmanu da na ƙara maka. Idan ka tsaya ka kalli waɗannan bayin Allah waɗanda da su addinin musulunci yake tunƙaho yake taƙama, duk wani abu da ka sani na addinin musulunci ta ɗayan hanyoyin bayin Allah nan ka san shi. In kalmar shahada ce ba daga bakin annabi ka ji ta ba kai tsaye, an wani an wani ne an rasulillahi. In sallah ce ba manzon Allah ne ya gaya maka ba kai tsaye, an wani an wani ne an rasulillahi. In hajji ne, in zakka ce, in azumi ne, kai hatta sukutun shi kansa alƙur'anin ya zo mana ne ta hanyar waɗannan bayin Allah. Da ka kai musu hari, da kai musu farmaki, da ƙoƙarin keta su da keta mutuncinsu da alfarmarsu, wallahi ko ka sani ko kar ka sani, ƙoƙari ne na keta addini, ƙoƙari ne na rusa addini ga wanda ya fahimta da ma wanda bai fahimta ba. Da haka babu bambanci tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti illa na falala da Ahlul Baiti suke da ita na dangantuwarsu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kuma Allah subhanahu wataala idan yana lissafin falala baya lissafin dangantaka, yana lissafin matsayi ne da martaba ta imani. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unthan waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Ubangiji bai ce ba mafi girman ku mafi ɗaukaka ku a wajen Allah wanda ya danganta ga wani a cikin ku. A'a, abinda Allah yake fara kallo wajen matsayi da martabar bawa a wajensa shine tsoron Allahnsa. Ya tabbata cikin hadisi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa da Allah zai zaɓi manzon Allah cikin annabawa sai da yayi wa dukkanin zukatan annabawa interview, sai ya ga zuciyar manzon Allah ta fita kowane annabi cancanta ne ya zama shugaban annabawa, khatamul anbiya'i wa imamul mursalina, sai Allah ya zaɓo shi. Da haka manzon Allah zaɓaɓɓe ne cikin annabawa. Da Allah zai zaɓa wa manzon Allah abokai, Sai da ya cire dukkan annabawa dan an gama nasu screening ɗin, sai kuma aka tara dukkan sahabban annabawa baki ɗaya aka yi screening, sai aka ga babu zukatan da suka kai tsarki da nagarta kamar zukatan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka zaba masa su a matsayin abokai. Da haka manzo Allah zababbe ne, sahabbansa ma zababbu ne. Shi yasa duk inda Allah ya saukar da littafi sai ya faɗi annabi ya masa kirari, kuma sai ya faɗi sahabbansa ya musu kirari. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai Allah ya ce zalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Ubangiji subhanahu wataala ya ce Muhammadu dai manzon Allah ne, ko mai so ya so, ko mai ki ya ki. Wallazina ma'ahu, waɗanda kuma kuka ga suna tare da shi, ba tarayya bace ba ta gamuwar duniya, tarayya ce ta tsari da shiri na Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Tarayya ce ta duniya, tarayya ce ta lahira, tarayya ce ta fil azal. Ubangiji subhanahu wataala ce ashiddau alal kufari, sun fi kowa tsananta wa kafirai saboda ƙiyayyar da suke wa kafirci, saboda kafirci kishiyar musulunci ne, saboda duk kafiri maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah ne. Ba zai taɓa yiwuwa kuwa ka samu mutum yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma yana son maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah ba. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum, har izuwa ƙarshen aya. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce tarahum ruk'an, zaka ga sahabban nan suna ruku'u, sujjadan, zaka ga suna sujjada, abin nufi suna tsaida da sallah. To ba wai tsaida da sallar ba ne ba, shin sallar danwa suke yi? Ni da kai yau duk muna sallah, amma shaidar dan me nake sallah, dan me kake sallah, babu wanda ya isa ya bayar da ita in ba Allah ba. Lalibe muke a cikin duhu, tayu dan Allah muke, tayu ba haka ba. Amma Ubangiji subhanahu wataala kaga irin yadda yake kare wa sahabbai fada, kaga yadda yake musu shaida, yake yaban su, ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Duk abin da suke yi neman falalar Allah suke da neman yardar Allah. Su ne Allah ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtariran fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa sururan wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Haka Allah ya ce wa alamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyana ulaika humur rashiduna fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun Hakim. Allah subhanahu wataala duk lokacin da zai magana akan sahabbai sai ya nuna tsarkin zuciyarsu, sai ya nuna zaɓen da ya musu ba zaɓen tumun dare ba ne ba, zaɓe ne bisa ga cancanta. Shi yasa Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Ubangiji ya san abin da ke cikin zukatan waɗannan bayi, ya zaɓe su ya hada su da manzon Allah su yi abokantaka da shi, ya zaɓe su su zamo aminansa, ya zaɓe su su zamo sirikansa, ya zaɓe su su zamo abokan tafiyarsa, mamunsa a sallah, halifofinsa waɗanda za su ci gaba da yaɗa addininsa bayan komawarsa ga rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce zalika masaluhum fit tawra. Wannan bayanin da muke muku a cikin Qur'ani har a cikin Attaura irinsa muka yi, cewa Muhammadu manzon Allah ne kuma sahabbansa ga irin kamanninsu. Wa masaluhum fil injil, haka suna da wani misalin da sifofin da aka ambata dangane da su a cikin Linjila, kamar yadda shi ma manzo Allah an faɗe shi a Linjila. Ma'ana ka'idar Allah, duk littafin da zai faɗi Muhammad sai ya faɗi sahabbansa, saboda a nuna maka darajarsu da martabarsu, a nuna maka cewa tsakanin su da manzon Allah hanta ce da jini ba ta rabuwa. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce kazar in akhraja shatahu, idan ka gansu a yadda aka sifanta su a Linjila kamar bishiya ce da ta fitar da yabanya, fa'azara, yabanya ta yi kauri ta yi kyau, fastagalaza fastawa ala suqihi, ta daidaita akan reshe ko akan makyangaba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce yujibu zurra, duk mai noma idan ya ga yabanya ta yi irin wannan kyau abin yana burge shi. Abin nufi duk mai imani idan aka gaya masa Abubakar, aka gaya masa Umaru, aka gaya masa Aliyu, aka gaya masa Aisha, aka gaya masa Hafsa, Sauda, Ramla, Safiya, sai ya ji abin ya burge shi, sai ya ji yana da abin koyi tattare da su, sai ya ji ina ma a ce ya kasance tare da su, sai ya ji ina ma a ce shi ne su.
Sai ya ji yana fatan ya sanya wa ƴaƴayensa suna irin nasu don su ci albarkacinsu. To amma kishiyar haka, duk lokacin da aka faɗe su sai ya ji haushi, sai ya ji baƙin ciki, sai ya ji takaici. Ubangiji subhanahu wataala ya ce mun yabe su ne li yaghiza bihimul kufaru, dan arna su ji haushi. Domin duk arne in an faɗi sahabi haushi yake ji. Sai ka kwatanta kanka ka gani, lokacin da aka faɗi Abubakar, aka faɗi Umar, aka faɗi Uthmanu, aka faɗi Aliyu, farin ciki kake ko haushi kake ji? Idan farin ciki kake, kana cikin muminai. In haushi kake ji, wallahi summa tallahi, ko shakka babu arni ne kai, ko mun sallarka ko mun kalmar shahadarka. Imamu Malik ya ce wannan aya ta isa hujja akan duk wanda ya zagi sahabi arni ne. Yace domin jin haushin sahabi kadai arnanci ne, ina kuma ga zagin sa? Dan duk mutumin da ka zaga ba ka zage shi ba sai da ka ji haushin sa. Ba dole ba ne ya zama cewa ka zagi mutum bayan ka ji haushin sa, amma dai in dai ka kai ga zagi, to ka tabbatar da cewa kafin zagin nan sai da haushi ya wuce. Da haka malaman musulunci gabaki ɗayan su kaf babu saɓani akan cewa dukkanin wanda ya zagi na Aisha ko ya zagi Abubakar kafiri ne shi. Sauran sahabbai ne malamai suka yi ijma'i akan duk wanda ya zage su fasiki ne shi, kuma wajibi ne a bashi kashi, a farfasa masa baki, a yi masa jina-jina, a sassaɓa masa kamanninsa. Wannan shine fatawar Imam Malik dan Anas, wanda da shi ne wannan ƙasa tamu da yankunan Afirka ta yamma suke bautawa Allah subhanahu wata'ala da fiqhun mazhabarsa. Da haka ya ƴan uwa mu sani cewa magana akan sahabbai magana ce fa akan addini. Kamar kai ne kana da gida, wani yake ƙoƙarin ya karya katangar gidan, ka ce ba ruwa na da shi, katangar gida yake tabawa, ai bai taba gidan ba. Ina hankalinka yake? Idan mutum ya karya ƙofar gidanka ko ya karya katangar gidanka, me ya rage? Ya shigo gidan ya maka ta'addanci. Duk mutumin da yake taka sahabbai so yake ya shigo gidan musulunci yayi barna ya ta'addanci. Shi yasa Ibnu Taymiyyah al-Harrani, Allah ya ji kansa da rahama, yake faɗa a cikin lamiyarsa, ya ce ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ya kai mai tambaya ta game da mazhabata da aqidata, ruziqal huda man lil hidayati yasalu. Allah ya datar da kai da shari'a. Wa ke tambaya game da tafarkin shari'a ya kasa kunne ya ji. Isma' kalama muhaqqiqin fi nafsihi la yansani anhu wa la yatabaddalu. Saurari maganar mai tabbas da dahir game da zuciyarsa, abin da yake faɗa haka ne, da shi yake bautawa Allah, babu ja babu gudu, babu tantama babu tababa. Hubbu sahabati kulluhum li mazhabu. Ƙaunar sahabbai baki ɗayansu, ni wannan shine tafarki na da nake bautawa Allah da shi, bana ware kowa. Irin yadda ba a ware ko ɗaya a cikin littattafan Allah, ba a ware ko ɗaya a cikin manzannin Allah, haka ba a ware ko ɗaya a cikin sahabban manzan Allah. Da za ka yi imani da littattafan Allah 99.9 ka kafirce wa ɗigo ɗaya, sunanka arne. Da za ka yadda da manzannin Allah 99.9 ka kafirce wa ɗigo ɗaya, sunanka arne. To haka nan da za ka waru wani sahabi daga cikin sahabban manzan Allah kana zaginsa, kana la'antarsa, fasiki ne kai, ba musulmi ba ne ba kai. Da haka ya ce hubbus sahabati kulluhum li madhhabu wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Kuma ƙaunar jinin manzon Allah da danginsa da ahlul baitinsa, ni da ita nake bautawa Allah, nake neman kamun kafar Allah ya yarda da ni. Sai ce wa likullihim qadarun ala wa fadailu. Kowanne daga cikin sahabbai da kowanne daga cikin Ahlul Baiti yana da matsayinsa da ya ɗaukaka da shi akan ɗan uwansa. Ko Ahlul Baiti in an faɗe su tare da dukkaninsu Ahlul Baiti ne, amma ba matsayinsu ɗaya ba. Ko sahabbai in an faɗe su tare da dukkaninsu sahabbai ne, amma ba matsayinsu ɗaya ba. Kai uwa uba manzanni ma in aka faɗe su tare da dukkaninsu manzannin Allah ne a imani da su, amma ai ba matsayinsu ɗaya ba. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Haka Ubangiji subhanahu wataala haka ka'idarsa take, yayi halitta kuma ya rinka zabar waɗanda yake so ya ga dama a cikin halittarsa, kuma baka ce masa dan me, domin kai da kaya dukkaninsu mallakar wuya ne. Abubakar sahabin annabi ne, shi Allah ya ga dama ya zaɓa ya ɗaukaka akan dukkan sahabbai, ko kana so ko baka so. Ba kuma ka isa ka ce wa Allah dan me ba, kamar yadda baka isa ka tambayi Allah dan me ya zaɓi Muhammadu akan annabawa ba. Ganin damar Allah ne yayi abin da ya so a lokacin da ya so, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ka fi so a cikin mutane? Yace Abubakar. Manzo Allah bai ɓoye ba, a fili, wa ka fi so duk duniya? Yace Abubakar na fi so. To da haka Abubakar zaɓin Allah ne, ganin damar Allah ne ya haka, Ba wani ne ya bawa Abubakar wannan daraja ba, Allah subhanahu wataala ya ga dama. Shi yasa malamai suka ce babu wani sahabi da Allah subhanahu wataala ya nassanta a Qur'ani cewa sahabin manzo Allah ne sai Abubakar. Ubangiji subhanahu wataala ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. In ba za ku taimaki manzo Allah ba, ba zai mutu da takaicin ku ba, ba kuma zai rasa mataimaka ba. Faqad nasarahu Allah, ai tuna Allah ya taimake shi. Manzon Allah ya rayu rayuwar rintsi sama da rayuwar da a yau muke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fuskanta ta fuskar makiya da fuskar ƴan baranda da fuskar nin baubayi ƴan kafi mai kora shafi, waɗanda su ba su fito sun bayyanar da kafircinsu ba, amma ga dukkan mai hankali mai sanin inda aka dosa ya san arna ne, dillalan arna ne su, waɗanda ba abin da ya tsole musu ido irin su ga sun taɓa abin da ya shafi darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Arnan Faransa su yi drawing, su kuma su zo su yi kalmar shahada da sunan za su kare annabi, amma duk abin da ya dangance shi na mutunci da girmamawa shi suke kushewa, shi suke cin mutunci. Kalmomin da mutum mai daraja mai kima ba za ka gaya masa ba a cikin al'umma, amma sukan iya ɗaukar wannan kalma da ƙazantarta da ɗaukarta su jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka ya ƴan uwa mu sani cewa Ubangiji subhanahu wataala ya kare manzon Allah, ya yabe shi, ya kare dukkanin abin da ya dangance shi, musamman kuma sahabbansa. Kariya ga sahabbai manzo Allah shi ya fara dan ya koyar da al'umma, kuma dan ya nuna mana matsayinsu, kuma ya nuna mana cewa su ne katangar musulunci. In muka bari ta faɗi, to duk abin da ya samu musulunci mu muka jiyo. Abu hadisi ya tabbatin Sahih Bukhari da Muslim da Muwatta ta Imam Malik, manzo Allah ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagan mun sahabbai. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, inji annabi, law anfaqa ahadukum misla uhudin dhahaba, da ɗayan ku zai ɗau girman dutsen Uhudu na zinare a ce dukiyarsa ce, ya bayar da ita sadaka, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, ladan da Allah zai baka wallahi ba zai kai rabin kwano na garin kwaki na sahabi da ya sadaka da shi ba, duk yawan dukiyarka. Saboda ai kai kayi sadakar ne bayan su sun yi, da ka kai mai kwaikwayo ne. Kafin kai sadakar sai da suka yi, kan ka amsa wa Allah sai da suka amsa. Lokacin da suke cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah a bakin ransu suke faɗa, kai kwaɗan tayi daɗi ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna Allaha yudafi'u anil ladhina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Ubangiji ya ce mun yi izini ga waɗanda ake musu cin kashi su rama. Allah yana nufin Abubakar, Umaru, Uthmanu, Aliyu da sauran sahabbai 'yan Makka wanda aka rinka keta alfarmasu saboda sun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ubangiji ya ce bi annahum zulimu, an zalunce su. Allazina ukhriju min diyarihim, an kore su daga garuruwansu bi ghairi haqqin, ba tare da sun yi wani laifi ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai dai sun ce Ubangijinmu shine Allah. Waɗannan sahabbai ba irin gararin da ba su gani ba. Suke ba da labari wahalar da muka sha ta kai in muka yi kashi akuya ta yi kashi, baka bambance kashinmu da kashin akuya, saboda abin da akuya take ci shi muke ci. Ba kuɗi muka rasa ba, daga cikinsu manyan miliyoniyoyi ne, amma an ƙwace kuɗin, an musu ɗaurin talala, an ƙi a aure 'ya'yansu, an ƙi a auren musu, an ƙi a siya daga wajensu, an ƙi a siyar musu, ba don komai ba sai don wannan addinin. Amma a yau wani ya rinka ganin me ma suka yi, waye ma wane, ya kama sunan sahabi ya kutuntuma masa a shariyar da ba zai iya kutuntumawa yaransa ba ma, arne ma an kai wa irin wannan zagi baka kyauta ba. Balantana wanda ta sanadiyarsa sallah ta zo maka, sanadiyarsa ka san azumi, sanadiyarsa ka san aikin hajji, sanadiyarsa ɗungurungun ka san alƙur'ani. Yau duk wata ƙira'a da zaka karanta ƙur'ani da ita, an wani an wani sai ka ji sahabi ne ya karanta daga gaban annabi, an wani an wani sahabi ne ya karanta daga gaban annabi. Waɗannan sahabbai wai shine tukuicin da za mu yi musu. Shi yasa manzo Allah ya ce ahir ku zaga mun sahabbai na, ba sa'annunku ba ne, sun riga sun yi gaba. Duk wani abu da zaka yi takama da shi a yau na aikin alheri sun sha gabanka, sun sha kanka. A wani hadisi cikin Sahih Muslim daga Abu Burda ya ce wata rana mun yi sallar magariba tare da Annabi, sai muka ce kai mu yi zaman mu kar mu koma gida, kar mu watse har sai mun yi sallar isha tare da shi. Manzo Allah ya tashi ya shiga gida bai fito ba. Can daga baya sai ya fito, sai ya ga muna zaune inda ya bar mu, sai ya ce har yanzu kuna nan inda na baku? Suka ce eh muna nan. Ai ta muka yi Tunda mun yi magariba da kai ba za mu tafi ba sai mun tsaya mun yi isha tare da kai. Sai ce kun kyauta, a wata ruwayar kun yi daidai. Sai manzo Allah ya zo ya zauna tare da su. A lokacin dare ya fara yi, taurari sun fito a sama, sai annabi ya daga kai ya kalli sama. Suka ce sau da dama annabi in yana zaune yakan daga kai ya kalli sama, bisa ga ka'idar wa ya tafakkaru na fi khalqis samawati wal ard. Kuma in yana tsammanin wani sako zai zo daga saman, to yakan saurari zuwan wannan saƙon. Da haka can da suka ga ya daga kai sai ya saukar, sai ya ce da su, taurarin nan da kuke gani su suke ba wa sama tsaro da kariyar Ubangiji. Domin Ubangiji ya ce wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Mun kyautata saman duniya da taurari, sannan mun sanya su su zamo masu kariya ga saman dan jifan shaytanu. Inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa hibzan min kulli shaytanin marid. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sami faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada. Da haka taurari da kuke gani su ne tsaron sama. Shi yasa ko a lokacin tashin alkiyama in Allah zai rusa duniya baya fara rusa ta sai ya fara rusa taurari. Domin matuƙar taurari suna nan sama ba ta tabuwa. Shi yasa Allah ya ce idza sama'un shaqqat wa aznat li rabbiha wa huqqat, idza shamsu kuwirat wa idza an-nujumu kadarat, idza sama'un fatarat wa idza al-kawakibu intatharat. Da haka sai taurari sun watse sama take tabuwa. Amma matuƙar taurari suna nan ba wanda ya isa ya je inda sama take. To da haka manzo Allah ya ce kun ga saman nan, taurarin nan su ne tsaranta, su ne kariyarta, matuƙar suna nan ba za ta tabu ba. To sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma da kuke gani ni ne amincin wannan al'ummar. Matukar ina nan babu wani sharri da zai samu wannan al'ummar tawa. Domin Ubangiji ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ba yadda za a yi Allah ya taba su in kana cikin su. In ku Allah yana so ya taba su sai ya ɗauke ka daga cikin su. To sannan sai manzo Allah ya ce idan na tafi to ku sani ni ne kariyar sahabbaina. In na tafi to za a rinka taba min sahabbai, amma matuƙar ina nan ba za a taba su ba. Sannan su kuma sahabban nan nawa da kuke gani su ne kariyar al'umma ta baki ɗaya. Matukar al'umma ta sahabbaina suna cikin ta babu wani sharri da zai same ta. Shi yasa duk wata fitina ta bid'a, ta khawarijanci, ta shi'anci, ta mu'tazilanci bata faru ba sai bayan sahabbai sun bar duniya. Saboda matuƙar suna nan babu wani shege tuntirin dan iska da ya isa ya kawo addinin musulunci wargi. Shi yasa ko yanzu in ana so a taba addini, a lalata al'umma, to sai an koma an tabo gininta na asali. Gininta na farko su ne waɗannan sahabbai da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana irin yadda Allah subhanahu wataala ya bawa duniya kariya da taurari, ya bawa sahabbansa kariya da shi, kuma ya bawa al'ummarsa kariya da sahabbansa. Kenan kare sahabbai kamar kare al'umma ce, kare addini ne. Allah madaukakin sarki ya ji kan gwamnan Naija ba dan ya mutu ba, Alhaji Abubakar Sani Bello, wanda aka samu wani zindikin dan iska a jiharsa ya zagi Sayyidina Umar, ya ci mutuncin Umar, ya sa a kafar sadarwa duk kowa ya gani a duniya. Malamai suka zauna suka yi mitin suka gaya wa mai girma gwamna ga abin da wannan bawan Allah ya yi kuma ga abin da musulunci ya tanada a kansa. Ya ce to daga yanzu in dai yana gwamna wannan mutumin ba zai yi limanci ba a kowane masallaci, ba zai yi lacca ba a kowane waje, ba zai yi huɗubar juma'a ba, ba kuma zai karantar ba. Amma an bar shi haka tunda ɗan Najeriya ne. Wannan shine iya abin da gwamna yake iya masa. Wannan ko shakka babu abin ayaba ne. Ina ba a ce dukkanin gwamnoninmu haka suke yi. Amma abin mamaki a jihar Kano a yau akwai wajen da muka sani sananne duk satin duniya sai an zaɓi wani sahabi an tsine mar, an zage shi, an ci mutuncinsa. Wannan in ba a yi sa'ar kaiwa ga an ci mutuncin annabin ba, an taɓa mutuncinsa. Mutumin da yake wannan iskancin a wannan gari, wannan yaro Abdul Jabbaru, ubansa sanannen mutum ne a garin nan, wanda kuma kowa ya san babansa ba aƙidarsa kenan ba. Ƴaƴan gidansu kowa ya sani suna alatir ala wadaransa, ya zama zare, ya zama ɗan malam kaki halin malam rago da wutsiyar kare, ya zama lalatacce ɗan kuka mai jawo uwa ta jifa. Ya samu wani waje ya killace mallakan mutane, haƙƙin talakawa, ya gina wani waje da sunan masallaci, amma babu abin fatiha kirki bai iya karantawa ba. Wallahi summa tallahi na rantse da Allah ba zai iya karanta fatiha daga alhamdulillahi zuwa minal wala dallina karatu mai kyau ba. Ba zai iya wannan ba, bana shakka akan wannan. To amma wai shine limamin juma'a ko shine mai huɗuba Kuma yake zagin Umar, ya zagi Abubakar, ya zagi Usmanu, ya zagi wanda ya ga dama. Kai, a gobe goben nan yana da taro da zai yi a Kano, sunansa wai za a gaya muku waye Abubakar, waye Umar. Dan Allah, mai gwamnatin jihar Kano take jira da wannan mutumin? Jihar Kano ta fi jihar Niger tarihin musulunci. Ba ta muka yi musulmin Kano sun fi musulmin Niger ba, amma dai a duk duniya in ka faɗi Kano a sunan musulunci, kowa ya santa. A duk duniya in ka faɗi Kano a sunan san annabi, kowa ya santa. Yau wannan shine san annabin? Zai zama abun kunya ba kaɗan ba a ce a zamanin wanda yake mulki a Kano ake wannan abun. Gwamnan Kano yana amsa sunan Khadimul Islam. Khadimul Islam ma'anarsa shine mai bawa musulunci da addini da aƙidar mutane kariya da tsaro. Wannan shine abin da ya zama wajibi gwamnan Kano yayi. Muna kiran mai girma gwamna, domin shi Allah subhanahu wataala ya ɗora wa nauyin yayi wannan. Babu magana formalities a lokacin da za a kare addini. Babu magana sai an yi kaza, sai an yi kaza a lokacin da za a tsare aƙida da rayuwar mutane. Wani abin takaici ma da muke ji da gani, bayan filin nan fili ne na ƙwace, na haramba da babakere, fili ne na magada, amma wai yau saboda rashin kunya, wai kwamishinan ilimi na jihar Kano ya je ya sa signboard a wajen, wai ma za a gina makaranta a wajen, a danka wannan kafirin mutum zindiki ya rinka lalata mutanen Kano, ƴaƴayen mutanen Kano, tarbiyyar al'ummar Kano, kuma wai da sunan gwamnatin Kano bata san ana yin wannan ba. Wallahi summa tallahi, wannan magana mu ba mu yadda ba, mu ba mu gamsu da ita ba. Wallahi summa tallahi, ba yadda za a yi ai wannan abin gwamnati bata sani ba, sai dai in bata ga dama ta yi abin da ya dace ba. Idan gwamnati ta yi abin da ya dace, to haka muke fata kuma haka muke zato. Amma wallahi summa tallahi, in gwamnati bata yi abin da ya dace ba, musulmi fa za su ɗau mataki a hannunsu. Al'umma za ta kare addininta, za ta kare annabinta, za ta kare sahabban annabinta. Babu wani ɗan halar da zaka taɓa masa addini ya zauna ya zira ido. Izid dini lam yakmul fala kanatid dunya. In babu addini, me amfanin duniyar? Me amfanin duniyar? Gwamnatin Najeriya, duk da ta ce ba gwamnati bace mai addini, amma ta ba wa kowa yancin ya addini, amma kada ya taɓa wa kowa addini. Dan me mutumin nan yake zagin addinin mu? Idan zai yi addinin sa, ya je ya yi addini yadda ya fahimce shi. Amma meye nasa na zagin addinin mu da taɓa dukkanin muqaddasat namu? Me nasa na zagin Bukhari? In bai yadda da Bukhari ba, dole ne ya bautawa Allah da abin da ya yadda da shi. Ɗauki Bible ka bautawa Allah da shi, ruwanka. Amma menene sai ka zagi Bukhari? Mu Bukhari a wajen mu addini ne. Me zaka zagi Muslim? Mu Muslim a wajen mu addini ne. Me zaka zagi Anas, ka zagi Abu Huraira? Mu a wajen mu addini ne. Da ka taba mana wannan, taba addinin mu ne. Muna gaya wa gwamnatin tarayya, muna gaya wa gwamnatin jihar Kano, mu masu bin doka da oda ne, amma a yi abin da ya dace game da wannan mutumi. Idan ba a yi ba, wallahi summa tallahi, ba mu yi alkawarin za mu hana wani ya ɗau mataki a hannunsa ba. Al'ummar musulmi ta gaji da ganin abin da take gani game da wannan mutum. Kun ba shi ‘yancin addini, mun yadda. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lakum dinukum waliya din, amma bai da ‘yancin ya zagi addinin wani. In ba za ku hana shi ba, za mu kare addinin mu, za mu tsare mutuncin sahabbanmu, za mu tsare mutuncin littattafanmu, za mu tsare mutuncin annabawanmu. Da haka wannan shine saƙon gaskiya da muke gaya muku. Ku sani cewa al'ummar musulmi babu abin da take buƙata a irin waɗannan lokuta irin zaman lafiya. Babu kuma abin da zai tabbatar da zaman lafiya irin tsare addini. Faɗan addini, ku kun riga kun san faɗa ne mummuna. Da haka mai girma gwamna, muna kiranka da dukkanin 'yan cabinet ɗinka akan mu ma 'yan Kano ne, muna da 'yanci, a kare mana addinin mu. Kai Allah subhanahu wataala ya ɗora wannan, in kayi Allah zai ƙara maka albarka akan albarkar da kake da ita. Amma matuƙar baka yi ba, addinin musulunci ba zai tsaya jiran ka ba. Musulmi ba za su ci gaba da ziran ido ana yi musu cin kashi, ana yi musu irin wannan zare ɗaiɗai na cin mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Imamu Malik ya ce duk wanda ya zagi sahabi a dake shi dukan bankashi, dukan kawo wuka. Wannan shine fatawar mazhaban Malikiya, kuma shine abin da dukkanin musulmi suka tafi akai. Da haka ya ƴan uwa, wannan abu abu ne wanda addinin musulunci ya tanada na kare martabar sahabbai da kare martabar addini, amma haƙƙi ne akan mahukunta farko su yi. Idan ku ba su yi ba, to fardu ainin ne, ɗaiɗaikun mutane in sun yi ba su da laifi. Domin manzo Allah ne ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga ana ba daidai ba a cikin ku, to ya canja shi da hannu. Malamai suka ce matakin farko kenan shugabanni za su yi.
In ku ba su yi ba, to Allah subhanahu wata'ala ko zai tambayi ɗaiɗaikun al'umma. Da haka idan wani ya zagi sahabi a gaban ka, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Ka rukunkumi shege ku cikin kwalbati, ku yi cikin kwatami, ko ma ina za ku shiga ku shiga. In ka mutu ka yi mutuwar shahada, ka kashe shi, ka kashe banza, banza a banza. In an je lahira Allah ya tashi kowa bisa ga niyyarsa. Kai ka mutu akan kana kare Abubakar da Umar da Uthmanu, shi kuma ya mutu akan yana zagin su. Ku je ku tashi a gaban Allah a haka, a ga waye tasa za ta yi kyau, a ga waye zai wanye da lafiya. Da haka muna gaya wa shugabanni, jami'an tsaro da dukkanin waɗanda abin ya shafa, lallai lallai su san abin da yake faruwa a garin Kano. Tura ta fara kaiwa bango, tura ta fara kaiwa bango, tura ta fara kaiwa bango. Ubangiji subhanahu wataala ya ce daidai da gumakan arna kar ku zage su, domin in kuka yi haka ba ku nemi zaman lafiya ba, za ku jawo wa Allah zagi. In ka zagi mutum ko kyankyaso yake bautawa, sai ka zagi kyankyason nasa, shi in ya tashi ramawa sai ya rama akan Allah. Saboda kai abin da kake kallo mafi kima a wajenka shine Allah. Shi ma a tunaninsa, a hankalinsa a wannan lokacin kyankyasansa shine ya fi masa komai kima. To in ku Allah zai hana a zagi kyankyaso in ana bautawa, gunki in ana bautawa, dan me kake tsammanin Allah subhanahu wataala zai yarda a zagi kowa da sunan addini? Babu inda addini zai zama haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana cewa laysal mu'minu bi ta'an wala la'an wala fahash wala bazi. Mumini baya zagin mutane, mumini baya tsinewa mutane, mumini kullum fata yake kowa ya taho kusa da shari'a dan a shari'a a gudu tare a tsira tare. To amma duk mutumin da ya ɗauki addinin ta tsine, ya tsine wancan, ya tsine wancan, to ka sani ba mutumin ƙwarai ba ne ba, ba mutumin kirki ba ne ba. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin kwaban musulmi farar hula fasikanci ne, yaƙi da shi kuma ko ya ƙasa kafirci ne. Ina kwa zagin ga first class na musulmai, musulman farko irin Abubakar da Umar da Usmanu da Ali. Allah ka shaida cewa wannan tabargaza da ake a garin Kano ba da hannunmu ba, ba da yawunmu ba. Allahumma la ta'khuzna bima fa'alna wala bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la ta'khuzna bima fa'alna wala bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la ta'khuzna bima fa'alna wala bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allah, mutanen nan in suna da rabon shiriya ka shiryar da su. In ba su da rabon shiriya, ya Ubangiji, kai faɗa da su irin yadda kai alƙawarin faɗa da dukkanin wanda ya ja daga da waliyanka. Ya Allah, kai ƙasa ƙasa da su. Ya Allah, ka nuna mana ƙarshen su. Ya Allah, ka tarwatsa da su. Ya Allah, ka mai da makircin su zuwa gare su. Ya Allah, ka tseratar da mu da dukkan al'ummar musulmi daga makircin su. Kafin in sauka da kan wannan mumbari mai albarka, akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin gabas maso kudancin Najeriya wanda ya yayata cewa makiyaya, ma'ana Fulani, su bar masa jiha. Dole ne mu isar da saƙo kan lallai gwamnatin tarayya bisa ga ƙoƙarin da take ta ƙara da dukkanin wanda ya kamata ya magana ya magana game da wannan rikita Najeriya ne, ɓalɓalta Najeriya ne, tarwatsa tsaron Najeriya ne. Irin waɗannan gwamnonin ko kun gansu suna da furfura, ƙwaƙwalwar jarirai ce da su, ba su da tunani, ba su da hangen nesa kwata-kwata. Duk mutumin da ya ce wata al'umma ta bar yankinsa, alhalin irin tasa al'umma tana nan jibge a wani yanki, to ba da hangen nesa, ba da tunani. Ba muna nufin cewa wannan gwamna duk al'ummarsa ko duk ƙabilarsa ya wakilce su ya faɗa a madadinsu ba, amma muna gaya wa 'yan ƙabilarsa waɗanda suke sauran yankunan Najeriya suke zaune suke neman arziki, to su ja masa kunne, su san cewa abin da yake musu ba abu ba ne mai kyau, domin duk yaron da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, to shi ba ba zai rintsa ba. In ka ce sauran mutane su fita daga yankinka, kai ma za a iya cewa sauran al'umma ka su fita daga sauran yankuna su dawo wajenka. Daka in mai faɗar magana wawa ne, mai sauraron ta ba wawa ba ne ba. Da haka wannan shine abin da ya zama wajibi dukkanin 'yan Najeriya, musamman masu faɗa aji, su mai da hankali a kansa. Muna fama da matsalolin tsaro, kuma ana samun irin waɗannan jahilai wawaye da suka samu dama a kanmu, suna ƙoƙarin su daɗa tuburar da mu, su daɗa taɓarɓarar mana da al'amura. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.